Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin sabon hikayar da za mu fara karanta muku a nan tashar mu ta Hausa Novel TV. Hikayar Tajul Maluki da Sarauniya. A cikin wannan hikaya dai akwai hikayoyi guda biyu. Bayan hikayan Tajul Maluki da yarinya Sarauniya, akwai kuma hikayar Azizu da Aziza, hikayar mai so da wadda ake so. To, za mu fara karanta muku wannan hikaya a nan tashar mu ta Hausa Novel TV. Kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mai ba da wannan hikaya ya ce, ku sani, ya ce, ka sani ya kai sarki mai arziki cewa labari ya same ni na mai bege da abin begensa, da mai zance tsakaninsu, da abin da ya gudana gare su na al'ajabi mai gangarowa, abin da ke gusar da baƙin cikin zuciya. A wani lokaci mai tsawo da ya gabata, an yi wani birni da duwatsu suka kewaye shi, ana ce da shi Koren Birni. Sarkin birnin ana kiransa Sulaiman Shah, ya kasance mai kyauta ne da kyautatawa, mai adalci da aminci da alheri da karramawa. Yana da ƙwarjini da mutunci da karramawa, kyautatawa, mai adalci da aminci da alheri da karramawa. Yana da ƙwarjini da mutunci da karramawa, ga shi yana son jama'a, matafiya su riƙa shiga ƙasarsa, sunansa ya yaɗu a ko'ina cikin duniya. Domin ya jima sosai a bisa gadon sarauta yana yaƙi da aminci ga masoyansa. To sai dai shi wannan sarki gauro ne, ba shi da mata balle ɗa. A tare da shi akwai wazirinsa wanda yake tarayya da shi wajen kyawawan halaye. Suna zaune a kan haka, wata rana ya aika waziri ya zo ya same shi ya ce masa, ya waziri, zuciyata ta ɓaci, haƙurina ya gaza, jikina ya raunana, na kasance yanzun nan ba ni da aure, ba ni da mata, ballantana na samu magaji. Wannan kuwa ba ƙa'idar sarauta ba ce. Idan saraki suna mulki, sun fi jin daɗin su mutu su bar magadan da za su hau gadon sarauta ko bayan ransu. Son samu a samu zuri'a mai yawa saboda su ƙara ƙarfi, kuma manzonmu mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, ku yi aure ku hayayyafa ku zama masu yawa, domin na yi alfahari da ku ranar lahira. Yanzu me kake gani waziri, ina dabara? Da waziri ya ji haka hawaye ya zubo daga idanunsa, ya sa hannu ya shafe sannan ya ce, Allah ya ja zamanin sarki, ni kam na nesanta kaina da jaye-jayen Ubangiji mai rahama mai jin kai, ko kuwa kana so na jefa kaina cikin azabar Allah? Ina baka shawarar ka sayo kuyanga. Sarki ya yi ajiyar zuciya ya dubi waziri ya ce, Waziri, ka sani cewa idan mai mulki ya sayi baiwa ya mai da ita saɗaka, bai san asalinta ba, bai san danginta ba, ba zai gane aibinta ba balle ya guje mata. Idan ya sadu da ita ta samu ciki ta haihu da shi, ta yiwu a samu yaro mara jin magana, mai zubar da jini, mai girman kai. Ita mace kamar ƙasar gona take, inda yake juji ne mara kyau zai fitar da shuka mara kyau. Zai fitar da shuka mai kyau, amma ba za ta yi karko ba. Inda yake akwai fako da yumbu, za a sha wahalar tattalin shukar kafin ta girma, amma za ta zama mai karko a ƙarshen lamari. To haka nan ɗan matan na iya gadon halinta har ya zamana Allah ya yi fushi da shi, saboda haka ni ba zan sayo kuyanga na mayar da ita saɗaka ba. Nufina shi ne na samu 'yar sarki daga sarakunan ƙasashen musulmi wadda take kyakkyawa mai hankali kuma mai asali. Idan ka san wata daga 'ya'yan sarakuna, to ka faɗa min na tafi na nemi aurenta a gaban shaidu waɗanda za su zama mana masu albarka da izinin mai duka. Waziri ya ce, Allah ya baka nasara kuma ina addu'ar Allah ya sa ka cimma burinka. Sannan ya ƙara da cewa, ka sani ya sarkin zamani, labari ya zo min cewa sarkin farar ƙasa Zahar Shahu na da wata ‘ya wadda ta kai matuƙa wajen cikar kyau da kyawun hali.
Kalamanta na ruɗar da mai sauraro, ganinta na gigita masu gani, babu tamkarta a zamaninta, ta cika duk wasu siffofi na cikar halitta. Ƙwayar idanunta baƙi siɗik, fuskarta na sheƙi, tana da manyan nonuwa masu gigita mai gani da manyan kuturi sun zauna inda ya dace. Idan ta matso kusa sai mai gani ya fitinu, idan ta juya baya sai mutum ya suma. Ita ta kasance tamkar yadda mawaƙi ke cewa, ita ta kasance mai kuturi mai kyawu, mai hasken sharaɓa da fuska mai haske, hasken wata bai kai ya haske nata ba, ya zarce yaƙutu da zinariya a haske. Haƙoranta na walƙiya in ta yi dariya, jikinta ko na walƙiya ba sassaƙe. Manemanta da yawa sun halaka, a wajen kallonta sun mace babu ke. Da waziri ya ƙare waƙa ya dubi Sarki Sulaimanu Shah ya ce, ina baka shawarar ka aika da wani mutum mai girman daraja da sanin wayan zaman duniya zuwa ga mahaifinta ya nema maka aurenta, kuma wanda za shi ɗin ya zamana mai iya magana, domin sarkin yana da zafin rai, domin kuwa haƙiƙa ita ce ta dace da kai, babu tamkarta a nan kusa da nesa. Za ka ji daɗinta sosai yadda ya kamata, kuma da sannu sai ka ga Allah ya cika maka burinka game da ita. Sarki ya ji daɗin wannan kalami, ƙirjinsa ya cika da farin ciki, ɓacin ransa ya gushe, ya dubi waziri ya ce, wannan bayani naka daidai ne waziri, kuma babu wanda ya dace ya tafi wajen sarkin nan sai kai, domin na yaba da ƙwazonka da mafificiyar dabararka. Yanzu ka tafi gida ka shirya ka tafi gobe da duk waɗanda suka kamata ka nemo min auren wannan matar, da fatan kuma ba za ka dawo ba sai da ita. Waziri ya amsa, na ji, na yadda. Waziri ya tafi gida ya shirya kayan tafiya, ya samu kyaututtuka manya-manya waɗanda ake yi wa sarakuna na daga duwatsu masu daraja da tufafi da shauransu. Ya shirya ingarmun dawaki na hawa da kayan faɗa da silken yaƙi irin ƙirar Annabi Dauda. Sannan ya shirya akwatunan dukiya mai yawa wadda baki ba zai iya lissafa ta ba. Sannan ya kawo raƙuma da alfadarai da kuyangi 100, sannan ya shirya da hakimai 100 suka raka shi. Aka kawo laima bisa abin hawan waziri, jama'a suka riƙi tutoci suka rankaya. Kafin tashinsu sai da sarki ya yi masa nasihar kada ya jima ya dawo da wuri da zarar buƙata ta biya. Bayan sun tafi, sarki ya zauna cikin ƙaguwar su dawo masa da labari mai daɗi. Kullum yana zuba ido da ƙasa da kasa kunne dawowar waziri. Ayari kuwa suka yi ta tafiya dare da rana, safe da yamma, har ya zamana bai fi tafiyar wuni guda ba zuwa birnin Baira'a. Nan waziri ya yi umarnin a sauka gefen wani kogi, daga nan ya tara makusantansa. Waziri ya yi umarnin a sauka gefen wani kogi, daga nan ya tara makusantansa, ya aika ɗaya daga cikinsu domin ya sanar da Sarki Zahar Shah zuwansu. Jakada ya zabura da hanzari zuwa cikin gari, ya zo daidai ƙofar shiga birnin, ya tarar da sarki da jama'arsa suna yawon shan iska a ƙofar garin. Tun daga nesa sarki da ya hango shi ya fahimci lallai baƙo ne yake son ganinsa, don haka ya yi umarnin a shigo da shi. Bayan jakada ya kwashi gaisuwa, sannan ya shaida masa cewa wazirin babban sarkin birnin Hailara da duwatsun Isfahan shi ne ya zo domin ganawa da kai. Sarki Zahar Shahu ya cika da farin ciki da jin wannan saƙo, ya ce da jakada, ina wazirin yake? Jakada ya amsa, na bar shi a gefen kogi, daga nan zuwa can tafiyar wuni guda ce. Sarki ya girmama wannan jakada, sannan ya sa aka kai shi masauki mai kyau, sannan ya sa waziransa da hakimai da ‘yan morinsa da su shirya washegari su je taron wannan babban baƙo. Sannan ya sa aka ƙawata gari da tutocin ban girma, wannan kenan. Shi kuwa waziri ya zauna a wannan waje har zuwa tsakiyar dare, sannan ya yi umarnin a shirya a nufi birnin Baira'a. Suka yi ta tafiya har gari ya waye, rana ta fito ta haskaka tudu da kwarin duniya. Sai ya hango jama'ar Sarki Zahar Shahu sun taho domin taryen babban wazirin Sarki Sulaimanu. Suka ci gaba da matsowa har ya zamana bai wuce tafiyar farsaki guda ba zuwa cikin birni. A nan suka haɗu suka gaisa da juna cike da farin ciki da annashuwa. Waziri ya ji a ransa lallai wannan tafiya na da sa'a a cikinta, Domin kuwa ga shi nan an soma da yi musu kyakkyawar tarba. Kai tsaye suka wuce da shi zuwa fadar sarki, suka wuce zuwa zauruka bakwai, zuwa inda doki baya wucewa, suka ƙarasa a kan tattausar darduma. Daga cikin fadar an ƙawata ta da kujerun alfarma masu matuƙar ban ƙaye, an yi musu ado da yaƙutu da zubarjadi da sauran duwatsu masu tsada. Ƙafafun kujerun na haƙorin giwa ne, shi ginin an rufe shi da wani irin koren halalashi da jajayen zinariya a jikinsa. Daga sama kuma rumfar gadon an mata dajiya da yaƙutu da lu'ulu'u. A kan wannan gadon suka tarar da Sarki Zahar Sha, manyan fada, kowa na zaune a wurin zamansa. Da waziri ya isa ya miƙe gaban sarki, ya yi irin fasahan nan tasa, ya soma magana mai cike da falsafa da hikima, ya gaida sarki da harshe mai cike da ladabi da girmamawa. A nan asubahi ta riski Shaharzad ta katse zancenta mai daɗin saurare. A dare na 800 Shaharzad ta ce, "Na samu labari ya kai wannan hamshaƙin sarki, wazirin Sarki Sulaimanu Shah ya miƙe gaban sarki ya yi irin fasahan nan tasa, ya soma magana mai cike da hikima da falsafa, ya gaida sarki da harshe mai cike da ladabi da girmamawa, sai ya waƙe waɗannan baitoci: Na taho cika umarni, ina yabo can cikin daji, ina tunanin mai baiwa wanda ke da abin bayarwa, nakan yi addu'a da zarar na farka daga bacci domin buƙatar mu tutur ta zam an amsawa. Zuciyata tana min tabbas domin kuwa ta yadda abin nema ba za a ƙin hanawa ba. Ya zuciyata, ki bar ruɗina da sambatu, ki ji tausayina ƙwarai, kar ki zama bauɗewa. Ya ku ma'abota sarauta masu ban girma, ku zam kuna ƙaunata kuma kuna ta kulawa. Da waziri ya ƙare wannan waƙa sai sarki ya yi farin ciki, sannan ya umarce shi da ya matso kusa ya zauna tare da sarki. Ya girmama shi sosai, suka gaisa suna masu fara'a da annashuwa, suka ci gaba da tattaunawa game da sha'anin sarauta da al'amuran yau da kullum. Da lokacin cin abinci ya yi aka kawo musu nan inda suke, suka ci suka ƙoshi, sannan aka ɗauke kwanukan abincin. Da aka natsa sosai, duk jama'a suka tafi gidajensu, suka bar sarki tare da manyan fada kaɗai. Waziri ya gyara murya sa'ad da ya lura duk jama'a sun watse, ya miƙe tsaye ya sake kwasar gaisuwa a karo na biyu, sannan ya ce, "Ya kai hamshaƙin sarki, na zo wajenka ne musamman domin ƙulla dangantaka mai ƙarfi tsakaninka da sarkina Sulaimanu Shahu, mai mulkin birnin Haira'a da duwatsun Isfahan. Na zo ne domin neman auren ɗiyarka ga sarki mai adalci da karamci da mutunci da ya ƙana. Ya kuma bani dukiya domin na kawo maka a matsayin dukiyar aure, tare da neman amincewarka ku zama surukai." Daga nan sai ya yi shiru yana jiran amsa daga bakin Sarki Zahar Shah. Sarki da jin wannan bayani ya miƙe tsaye kan diga-digansa ya sumbaci ƙasa a gaban waziri. Mutanen da ke nesa da suka hangi abin da sarki ya yi ga baƙonsa sai suka cika da mamaki, suka tsaya suna kallon wannan sabon abu. Sarki ya gode wa Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, sannan ya ce, "Ya kai babban waziri mai ɗaukaka, Karimi, ka ji abin da zan faɗa maka. Ni da talakawa na duka mallakinsa ne, saboda haka sai yadda ya da mu. ‘Yata kuwa ai ta kasance ɗaya daga cikin kuyanginsa ne, saboda haka babban abin farin ciki ne a gare ni, ni kuma ya kasance burina kenan." Ya sa aka kirawo alƙalai da shaidu waɗanda za su shaida cewa Sarki Sulaimanu ya aiko wazirinsa a matsayin wakilinsa domin ya karɓar masa auren ɗiyarsa. Da wannan bayani Sarki Zahar Shahu cikin farin ciki da annashuwa ya aurar da ɗiyarsa ga Sarki Sulaimanu Shah. Alƙalai suka tabbatar da aure, suka rubuta takarda da shaidu duka suka tabbatar wannan aure bisa ƙayyadajjen sadaki, sannan aka yi addu'a kowa ya shafa. Waziri ya tashi ya fito da kayayyaki na kyaututtuka da na ado da na ƙamshi duka ya shiga rarrabawa mahalarta bayan wanda ya ajiye wa sarki. Sarki ya shiga domin kintsa ‘yarsa da kuma hidima ga waziri da mutanensa domin yin biki don nuna jin daɗin faruwar wannan al'amari.
Aka yi ta shagalin biki, waziri ya yi ta rabon kyaututtuka iri-iri ga manya da ƙananan fadawa, suka wanzu cikin wannan sha'ani na biki har wata 2 cir ana ta annashuwa da jin daɗi mai ban ƙaye da tausasa zukata. Bayan wannan aka shirya komai da komai na buƙatar amarya, sarki ya shirya wata babbar rumfa a nan ƙofar fada, aka yi ta shirya wa kayanta waɗanda ke cikin akwatuna manya-manya, sannan aka haɗa da kuyangi na ƙasar Turkawa da na Girkawa da na Rumawa, kuma aka tanadar wa amarya wata babbar ma'ajiya ta dukiya da sauran duwatsu masu daraja, aka sa alfadarai biyu suka ɗauke su. Sannan aka kawo darbuka mai kyau mai cike da ado na musamman, aka ɗibiya wa taguwa. Sarki ya zo da kansa ya yi musu rakiya farsakai masu yawa, sannan ya yi mata nasihar bin miji da hakkin aure. Sannan ya yi sallama da waziri, ya juyo gida cike da farin ciki. Waziri da 'yar sarki Gimbiya amarya da sauran jama'a suka rankaya suka yi tafiya ba dare ba rana. A nan asubahi ta riski Shahrazad ta katse zancenta mai daɗin saurare. A dare na 109 Shahrazad ta ce, "Na samu labari ya kai wannan hamshaƙin sarki, wazirin sarki Hailara'a da 'yar sarkin Baira'a Gimbiya amarya da sauran jama'a suka rankaya suka yi tafiya ba dare ba rana har ya kasance tsakaninsu da birnin bai wuce kwana 3 ba." Sannan ya tashi wakili ya garzaya domin yin albishir ga zuwansu tare da amarya. Sarki ya cika da farin ciki mai yawa, ya yi wa jakadan nan karimci mai yawa, gami da sutura da sauran kyaututtuka, ya umarci manyan fadawa su shirya domin zuwa taryen wannan tawagar amarya. Kowa ya shiga cikin kayan adon sarautarsa, sannan suka ɗunguma da tutoci masu ƙayatarwa zuwa bayan gari. Sarki ya yi umarnin kowa da kowa ya fita, babba da yaro, namiji da mace su fita domin taryen amarya. Lokacin da mutanen gari suka ji haka fa sai mamaki ya kama su, duk suka fito da hanzari, amma sarki ya ce kada a shigo da ita cikin gari sai da dare. Manya-manyan mutane su ne suke yi wa wannan amarya sarki kowace irin hidima kafin ta iso cikin gari. Har wa yau kuma sarki ya sa aka caɓa wa hanyoyin cikin gari ado ko'ina. Ita kuwa hanyar da amarya za ta biyo, sai aka rufe ta da zannuwan alharini masu alfarma. Sauran hanyoyi kuwa aka yi musu ado da dardumai, aka ɗaura fitilu masu launi iri-iri. Sa'an nan a ƙofar fadar aka ɗaura wata irin makekiyar fitila mai hasken gaske, amma hasken nata kore ne shar. A gefen hanyar da amarya ta shiga zuwa gidan sarki aka daza mutane, can sai ga amarya ta dumfaro, kuyangi na gabanta, barori suna biye da ita a baya. Amaryar kuwa ta ci ado irin na zamani mai ƙayatarwar gaske, musamman mahaifinta ya haɗa ta da waɗansu 'yan moren matansa don su riƙa shirya mata ado. Su kuwa waɗannan 'yan moren sai da sarki ya tura su wata ƙasa mai nisa don su koyo yadda ake yin ado, suka gwanance sosai, sa'an nan suka dawo gida suka ci gaba da yi wa 'yar nan tasa hidimar ado. A daman amarya kuwa askarawa ne waɗanda ake cewa sai baba ta gani ke kewaye da ita, haka ma a gefen hagunta. Ita kuwa tana tafe a cikin darbuka kan taguwa har ta isa gidan sarki. Mutanen gari duk suka yo ca suna kallonta, ko'ina sai bushe-bushen bigila da kaɗe-kaɗen ganguna ke tashi. Mazaje sai karkaɗa masu suke suna jefa su sama suna cafewa, abin gwanin ban sha'awa, ƙamshin turare ya bice wurin ko'ina. Dawakai kuwa sai barade ne ke sukuwa da su, wuri duk ya ruɗe, babu masakar tsintsiya, babu irin adon da baka samu a wurin ba. Dabbobi kuwa har na daji an hau kansu ran nan. Ga giwaye, ga damisu, ga zakoki da dai sauransu birjik. Mai tutsu yana yi, mai ruri yana yi, mai yakuta yana yi, har dai aka isa filin ƙofar fada. Sa'an nan waziri ya bi da amarya ta wata ƙofar asiri wadda aka fasa musamman saboda amaryar. Lokacin da amaryar nan ta sauka sai duk wuri ya haske saboda kyawun fuskarta da ƙyallin kayan jikinta. Fili ya haske saboda kayan lu'u-lu'u da yake jikinta, sai ka ce wata ne ya sauko ƙasa. Sa'ar da dare ya yi aka sake buɗe ƙofar nan ta asiri za a fito da amarya zuwa gidan da sarki ya sa aka shirya mata. Barori suka jeru cikin layi, amarya kuwa ta iso da kuyangi a gabanta Kai ka ce wata ne a tsakankanin taurari, ko kuma goran lu'ulu'u a tsakankanin ƙananan duwatsun lu'ulu'u, wanda aka shirya a zare. Bayan an shigar da amarya cikin gida, sai kuma aka shirya kayayyakinta cikin ɗaki, su gadon lu'ulu'u waɗanda aka zuba wa shimfiɗa mai daraja, an kuma zayyana bangon ɗakin da zane na yaƙuti. Amarya ta shiga ɗaki ta zauna kan gado, sarki kuma ya shigo wurinta. Allah ya sanya santa a zuciyarsa, nan take a wannan ranar ya ɗauke budurcinta, hankalinsa ya kwanta daga jarabarta da ya sha fama a kai, domin kuwa duk watannin nan da waziri ya yi a wurin neman aure can a garin Madinatul Baila'a, tun ran nan da ya tafi, sarkin sai ya kasa bacci, ya kasa zaune, ya kasa tsaye, yana tunani kan wannan yarinya da waziri ya ba shi labarinta tun kafin ya ganta, ya faɗa jarabar son saduwa da ita. Bayan da sarki ya ɗauki budurcin yarinya, sai ya fito filin fada, ya sa aka shirya bid'a ƙasaitacciya, aka kuma shirya walima muhimmiya. A wurin walimar nan babu nau'in sha da babu wurin, balle na wajen abinci, su naman 'ya'yan shila da na shauran tsuntsayen daji da dabbobin daji. A ɓangaren kayan sha kuwa ga su zuma, ga giya iri daban-daban. Sarki ya sa aka nemo gwanayen masu kaɗe-kaɗe suka yi ta yi, ana annashuwa, wasu kuma suka hau dawakai suka yi ta sukuwa suna nuna bajinta iri-iri. Haka aka yi ta biki da wasanni har kwana 3, sannan kowa ya watse. Bayan amarya ta yi kamar wata guda, sai ciki ya soma bayyana a cikin gida da wanda ke tare da ita. Tun zuwanta kuwa sarki bai sake fitowa fada ba sai bayan watan nan guda. Sa'an nan ran nan ya fito fada, aka ci gaba da zaman majalisa, aka ci gaba da zarafin mulki. Kwanci tashi har watannin cikin yarinya suka cika, wata 9 daidai, ran nan sai ta shiga naƙuda. Allah ya sauƙaƙa mata wahalar naƙuda, cikin sauƙi ta haifi ɗa namiji mai shaidar arziki a bisa goshinsa. Ina ta ƙyalli. Aka yi sauri aka samu sarki a majalisa, aka ba shi labarin haihuwar. Kada ka so ka ga fuskar sarki a ran nan, ta cika da fara'a. Ya yi farin ciki matuƙa, ya kawo Kurfi da kayayyaki na alfarma ya baiwa masu albishir. Nan da nan aka rufe daren majalisa. Sarki ya tashi ya shiga cikin gida, ya iske sarauniya, ya dube ta, ya dubi yaron da aka haifa, ya ga hasken nan a fuskar yaro, ya sake dubar yaro, ya yi mamakin irin kyawun wannan yaro. Ya tabbata ya dace da waƙar shahararren mawaƙi da yake cewa a wasu baituka: Allah ya ba shi kyau, ya ba shi ɗaukaka, zaki na sansani na daula, tauraro tsinin mashi da kaifin takobi da askarawa da mayaƙa, dole duk sun durƙusa yayin da ya zo. Amma fa kada ka ɗora shi kan mama mai tudu, a'a, kai dai ɗora shi bayan doki, shi ya fi a gare shi, domin kuwa shi jinin mazaje ya fi daɗin sha a gunsa. Bayan da sarki ya ƙare wa jinjiri kallo, sai unguwar zoma ta zo ta ɗauke shi, ta yanke masa cibiya, ta saka masa tozali. Da rana ta kewayo aka raɗa wa yaron suna Tajul Maluki Harun. A ranar bikin an yi shagali mai yawa har ya fi na lokacin tarewar amarya. Shi kenan sai aka ci gaba da renon yaro har ya kai ɗan shekara 7. Sa'an nan sarki ya nemo malamai masu zurfin ilimi da gaske. Suka zauna suka karantar da yaro har shekara 7. A cikin wannan lokacin ya kasance yaro yana girma, ilimi na shigarsa har ya kai matsayin da ya san duk abin da ake buƙatar ya sani. Ya samu cikakken ilimin karatu da na rubutu, ya san hanyoyin ladabi da hikimomi ingantattu. Yayin da malamai suka ƙare aikinsu, sai sarki ya musu sallama mai ɗimbin yawa tare da kyautatawa. To bayan yaro ya ƙware a fagen ilimi, sai kuma aka saka shi a hannun mayaƙa saboda su koya masa dabarun yaƙi, su nuna masa yadda ake sara da suka a fagen yaƙi da kuma yadda ake amfani da ƙarfi da jarumtaka. Yaro ya shiga cikin wannan hali har ya kai ɗan shekara 14. To shi wannan yaro kyakkyawan gaske ne, kuma lokacin da ya girma sai kyawun nasa ya ƙara ainun, har ya zama duk mutumin da ya gan shi, mace ko namiji, sai ya tsaya ya dube shi, ya yi mamakin wannan cikakken kyau nasa. A nan Asbahi ta riski Shahrazad ta katse zancenta mai daɗin saurare. A dare na 110 Shahrazad ta ce, Na samu labari ya kai wannan hamshaƙin sarki, yayin Tajul Muluk karan ɗan sarki Sulaimanu Shahu ya gwanance wajen hawa doki kuma ya shahara wajen yaƙi da sadaukantaka.
Sannan kyawunsa ya sake bayyana, idan ya fita shagulgulansa duk inda ya gilma sai mutane su ruɗe saboda kyansa da cikar halittarsa, har waƙa jama'ar gari ke masa suna cewa, na rungume shi na rinƙa mayen daɗi, kamar reshen bishiya da iska na kaɗawa. Ba mayen giya ba ne kamar na bugagge, tausasan leɓɓansa sun fi zuma zaƙaƙawa. Idan dare ya tsala hasken rana ya tafi, a lokacin hasken kyawunsa ke bayyanawa. Zukatan duka 'yan adam sun koma gunsa, ba na fatan na zamo gunsa abin mantawa. Idan na samu soyayya daga gunsa zan rayu, idan na rasa soyayyarsa taho yaki mutuwa. Yayin da ya kai munzalin shekara 18, kyawunsa ya daɗa bayyana, ya zama ƙunduƙinsa yana ƙyalli kamar yana maƙala musu jan dinari da ambar abar kallo kamar yadda mawaƙi ke faɗa. Ya zama magajin Yusufu gun kyau, masoya na firgita idan suka gan shi. Mun gani a nan bisa ƙunduƙinsa alamun gado sun bayyana a gare shi. Ƙwayar idanunsa sun zama baƙi mai kyau, sannan ya zama yana da baƙin gashi. Muna al'ajabin makaɗaicin zamaninsa. Aljanna ta tabbata da ganin murmushin shi. Akwai daga al'ajabi da za a ce Musa ya gamu da shi da ya tambayi sha'anin shi. Yayin da ya zama cikin wannan hali, ya ƙara girma, ya isa maishin mazaje, hankali ya ƙaru gare shi da kuma kyawunsa ya sake bunƙasa, sai ya zamana a kullum yana da samun sababbin abokai da masoya. Dukkan wanda ya kusata gare shi sai ya ji yana matuƙar ƙaunarsa. Mutane suka riƙa yi masa fatar ya zama sarki bayan mutuwar mahaifinsa. Shi kuwa Tajul Muluk Allah ya sa masa matuƙar son fita farauta. Idan ya tafi daji sai ya zauna kwana da kwanaki yana farauta. Mahaifinsa baya son wannan ɗabi'ar ko kaɗan, saboda yana jiye masa tsoron kada wani abu ya same shi ko ya gamu da mugayen namun daji. Shi kuwa baya jin wannan kashedin ko kaɗan, har wata rana ma ya ce da hadimansa su yi shirin zaman daji na kimanin kwana 10. Su tanadi abinci da kayan buƙata. Suka amsa wannan umarni, suka ɗebi duk abin da suke buƙata suka shiga daji har tsawon kwana 4. Sannan suka sauka wani waje mai cike da koren ciyawa kuma da namun daji masu yawa a wurin suna kiwo. Sannan ga bishiyoyi masu ɗauke da ‘ya'ya nunannu da ruwan ƙorama yana gudana. Tajul Muluk ya ce da mabiyansa, ku shirya tarko a wurin nan, sannan a sa faffaɗan ginshiƙi a zagaye shi da igiya. Suka bi umarninsa, babu jimawa suka kama dabbobin daji masu yawa waɗanda suka yi ta gunji saboda ganin mutane alhali ba su saba da ganinsu ba. Kuma suka yi ta tsalle suna direwa saboda tsoron dawaki da irin kayan da ke shimfiɗe a kansu. Dabbobin suka yi ta kiciniyar kuɓutar da kansu ta hanyar cizon tarkon, tsalle da shauran dabaru. A ƙarshe dai mafarautan suka kama da yawa daga namun dajin, wasu kuma suka gudu. Tajul Muluk ya sauka kusa da inda ruwa ke gangarowa, ya sa aka kawo namun daji da ya kama aka rarraba. Bayan ya ware na mahaifinsa ya bayar a kai masa gida, ya kwanta a nan suka yi bacci har gari ya waye. Sai ga wasu fatake suna tafe da baƙaƙen bayi da hadimai farare suka sauka a wannan dausayi domin su huta kafin su yi gaba. Tajul Muluk na hangen su ya ce da wani yaronsa, je ka samo min labarinsu da musabbabin tsayawansu a wannan waje. Ɗan aike ya garzaya ya same su ya ce, ku faɗa min ba tare da ɓata lokaci ba ko su waye ku? Suka amsa cewa, mu fatake ne, mun tsaya a nan ne domin mu huta, saboda zango na gaba na da nisa ƙwarai, kuma mun san Sarki Sulaimanu Shahu da ɗansa Tajul Muluki adalai ne. Mun san cewa duk wanda ya zauna a ƙasarsu to yana cikin kwanciyar hankali da lumana ba tare da tsoron wani abu ba. Sannan muna ɗauke da kyauta ta musamman ga Yarima. Ɗan aike ya juya ya faɗa wa Yarima duk abin da fatake suka faɗa. Ɗan sarki ya ce, idan sun kawo kyauta gare ni to kuwa ba zan bar nan ba sai na ga wacce irin kyauta ce. Ya hau dokinsa ya tafi tare da hadimansa da bayinsa zuwa ga waɗannan fatake, gaba ɗaya suka miƙe domin girmama shi. Suka yi masa addu'a da fatar alheri, sannan suka nuna masa wata hema wanda aka yi mata ado da haɗalashi zananniya da lu'ulu'u da jauhari. Aka shimfiɗa masa shimfiɗar sarauta da labule na alharini da matashin kai zananne da zubar jadi. Da Tajul Muluk ya zauna hadiman suka kewaye shi. Sannan ya sa aka fataken nan suka fito da abin da suka yi nufin kai masa kyautar.
Bayan sun ba shi kyautar kuma ya ce su buɗe hajarsu domin ya sayi wani abu. Suka buɗe hajar tasu, ya zaɓi abin da yake buƙata ya biya kuɗinsu. Ya duba zuwa ga ayarin nan ya yi musu bankwana, sannan ya hau dokinsa zai tafi. Sai idanunsa suka faɗa kan wani kyakkyawan saurayi yana sanye da kyawawan tufafi, goshinsa yana ƙyalƙyali kamar hasken wata. Sai dai wannan kyakkyawar fuskar tasa ta gurɓata, duk ta yi fari-fari, ga gurbin hawaye da ke sirnanowa daga idanunsa, saboda daga dukkan alamu ya rabu da wani abu da yake matuƙar ƙauna ne. A nan asubahi ta riski Shahrazad ta katse zancenta mai daɗin saurare. A dare na 111 Shahrazad ta ce, na samu labari ya kai wannan hamshaƙin sarki cewa Tajul Muluki ya duba jama'ar ayarin nan ya ga wani saurayi kyakkyawa mai ƙarancin shekaru yana sanye da kyawawan tufafi, fuskarsa na ƙyalƙyali kamar hasken wata. To amma kyawun nasa ya gurɓata saboda gurbin hawaye da ya bayyana a fuskarsa, bisa ga dukkan alamu ya rasa wani abin da yake ƙauna ne. Tajul Muluki ya matsa kusa da shi ya je yana kuka yana rera wannan waƙar. Zuciyata ta yi bankwana da ita ranar rabuwa na zamto ni ɗaya, na zamo babu aiki babu hali, babu aboki sannan babu zuciya. Ya abokina, tsaya nan tare da ni mu yi bankwana ko sau ɗaya. Yayin da ya gama wannan waƙar ya fashe da kuka ya faɗi sumamme. Tajul Muluki ya dube shi cikin mamaki, can jimawa sai ya farfaɗo ya shaƙi iska sannan ya sake rera wannan waƙar. Ku riƙe rumfarku daga ruɗaɗɗe maɗimauci da hanya ta ɓace masa, ƙaura ta jefe shi ya shiga uku, bai zamo mai tsira ba daga nahisa. Kun ga idon baƙunci ya gaji da ganin kewa ba mai iya masa. Ku bar yi wa kurciya dariya idan tana zancenta a al'amarinsa. Kun ga ɓacin raina ya zamto mai ɗimauta hankali mai ji nasa. Ya yi kuka mai yawa har sai da ya shiɗe. Tajul Muluku da ya ga haka sai ya ɗimauta da al'amarinsa, ya tafi gare shi. Da yaron ya ga ɗan sarki a kansa sai ya zabura ya miƙe tsaye ya sumbaci hannunsa cikin girmamawa. Tajul Muluki ya ce, me yasa baka kawo mana kayanka mun yi maka ciniki ba? Saurayi ya ce, ya shugabana, kayan babu wani abun ku zo ku gani da zai ƙayatar da kai ka saya. Ɗan sarki ya ce, babu makawa ka kawo min abin da ke tafe da kai na saya, kuma ka bani labarinka. Ni na ga alamar kana cikin baƙin ciki, gashi kana yawan kuka. Idan wani ne ya zalunce ka, mu kamo shi mu wulaƙanta shi. Idan bashi ne ya karya ka, ka faɗa mana mu biya maka. Ni kam tun lokacin da na ganka zuciyata ta ƙonu da halin da kake ciki. Tajul Muluki ya umarnin a kafa gado, aka kafa masa gado na aka kafa masa gado na Tajul Muluki ya yi umarnin a kafa gado, aka kafa masa gado na li'aji mai alfarma mai ƙafafun dinari, labulensa na alharini. Aka shimfiɗa shimfiɗin alharini. Tajul Muluki ya zauna, ya umarci saurayi da ya zauna, shi ma ya zauna a ƙasa. Tajul Muluki ya ce ya dawo sama ya zauna kusa da shi, sannan ya ce masa, kawo mana kayanka. Saurayi ya ce, ya shugabana, kada ka ambaci haka gare ni, kayana ba su da wani amfani gare ka. Tajul Muluki ya ce, ya zama wajibi ka faɗa mana abin da nake son ji. Ya umarci bayinsa su ɗauko masa kayan saurayin gabansa, duk da ganin hawaye na cire zubar masa bai kula ba. Saurayi ya ci gaba da kuka yana ajiyar zuciya yana shashsheƙa, ya yi kaki ya gyara muryar sannan ya rera wannan waƙa. Yaushe zuciyata za ta warke daga azabtarwa daga gunka? Tauraron nan na Surayya ya fi kusanci daga gunka. Wutar bege ta ƙone min zuciyata domin na rasa ka. A sannu zai zamanto mun yi tsammanin samu daga gunka. Babu nisan da zai zamo kusa matuƙar na dai rasa ka. Zuciyata babu sauƙi, babu jin ƙai domin babu ranka. Ba ni da hujjar mance ka, don haka jiddan na tuna ka. Tajul Muluki ya yi al'ajabin wannan waƙa gayar al'ajabi, bai san dalilin wannan abu ba. Ya sa saurayi ya buɗe kayan, ya ɗauko wata takarda da wani ƙyalle ya ce da shi, wannan tsimmar fa da takardar nan. Saurayi ya ce, ya shugabana, ba ka da buƙatar wannan tsumma. Ɗan sarki ya ce, ka nuna min dai abin da ke ciki. Saurayi ya ce, ya shugabana, dama saboda ita na ƙi yadda a kawo ma kayana.
A nan asubahi ta riski Shahrazad ta kaɗe zancenta mai daɗin saurare. A dare na 112 Shahrazad ta ce, "Na samu labari ya kai wannan hamshaƙin sarki." Ɗan sarki ya ce, "Ka nuna min dai abin da ke ciki." Saurayi ya ce, "Ya shugabana, dama saboda ita na ƙi yadda a kawo ma kayana." Ɗan sarki ya fusata ya ce, "Na faɗa maka babu makawa sai na ga abin da ke ciki." Saurayi ya haɗa kai da gwiwa ya soma kuka yana ajiyar zuciya. Can jimawa sai ya nisa ya waƙe waɗannan baitoci. Kada ku zarge ni kansa domin zargi yana ƙona zuciya matuƙa. Na faɗa muku gaskiya tuntuni, amma kun ƙi sauraro na haƙiƙa. Akwai ƙaunata a cikin tsumma, ya zamanto Zahra'u cikin falukka. An yi nufin mu zamto tare sai na ƙi, ta zamto tana kare ni da duk halaka. Hawayena suna zuba a idanuna, na rasa mai shafe min haƙiƙa. Ranar rabuwanmu na kasa bacci domin ƙunar zuciya ba wandaka. Na kore rabona da hannayena, baƙin ciki ya same ni ga halaka. Na rasa mai shayar da ni ruwa, na sha a kasko na warke haƙiƙa. Yayin da ya gama waƙar, Tajul Maluki ya ce masa, "Tun ɗazu na lura da halinka, idan ka kalli wannan ƙyalle sai ka fashe da kuka, faɗa min dalilinka game da haka." Yayin da saurayi ya ji haka sai ya ce, "Ya shugabana, haƙiƙa labarina na daga cikin abubuwan ban mamaki, kuma game da wannan ƙyalle kuwa akwai ban al'ajabi da ma'abocinsa, da wadda ta bani shi, da wadda ta yi zanen." Ya warware tsumman sai ga hoton barewa an zana da alharini an mata ado da jan zinare. Kusa da ita waɗansu bareyin ne an zana su da zaren azurfa, a agararta an mata ado da jan zinariya da ƙararrawa uku na zubarjadi rataye a wuyanta. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanto maku hikayar Tajul Maluki da Sarauniya. Wanda wannan hikaya na faɗa muku, wannan hikaya fa na masoya ne. Na wannan hikaya tsantsan soyayya ne ake yi, wanda in kuka ji wannan soyayya za ku ƙara ainun, kuma zai iya ma sa ku hawaye sosai. Domin wannan gaskiya daga cikin hikayoyin littafin daga 1000 wanda nake ji da su, idan ina karanta su ni kaina ina shiga cikin wani yanayi. Domin wannan hikaya na soyayya ne, kuma ba wai irin soyayyar mutanen yanzu ba. Gaskiya wannan soyayya ne na gaskiya, soyayyan da da can. To kada a manta dai a yi mana subscribe kuma a danna alaman ƙararrawa, saboda idan muka ɗora sabon littafi a sanar da ku. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.